Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بارك. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wat tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 55 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 16 ga watan Rajab, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan 1, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata har ila yanzu, mana zuwa yau, muna nan kan tattaunawa da muke akan abin da ya shafi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fadail. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren ɗabi'unsa da falaloli. Muna wancan satin mun tsaya akan abu na 26 satin da ya riga ya gabata, shine as-sa'adatu. A yau cikin hikimar Allah da ikonsa da rahamarsa za mu shiga abu na 27, jerin gwanan abubuwan da muke karantawa guda 28, kaga saura guda biyu kenan. Yau za mu yi na 27 insha Allah. At-tafa'ulu shine abu na 27. Ma wa tafa'ul? At-tafa'ul shine kyakkyawan fata. Duk abin da zai same ka, kai kyakkyawan fata, kai zaton alkhairi, shine at-tafa'ul. At-tafa'ul min al-qiyam al-ijabiyya fil Islam li'annahu yamnahu al-qudrata ala at-tarkizi wa ijad al-hululi al-munasabati li'taqidi al-mushkilat. Wa min huna kana al-mutafa'iluna hum akthara an-nasi najahan ala ar-ragmi min kasrati al-iqabat ko min kasrati al-aqabat allati wajahatuhum. Mala yake cewa a tafa'ul yana daga cikin abin da yake Iya abin da yake daraja na rayuwa kashe ta a ɓangaren abin da yake ƙiyamul ijabiya, abin da yake na rayuwa wanda yake na wajibi a ɓangaren abin da ya shafi ɗan adam. Saboda shi wannan atafawul ɗin yakan ba wa mutum damar ya sami abin da yake iko wajen kyautata abin da yake warware alhululul munasaba da aqadil mushkilat. Zai ba shi dama wajen kyautata abin da ya dace wajen warware abin da yake matsaloli. Shi a tafa'ul kenan. A nan sai mala yake cewa wanda suke masu kyakkyawan fata su ne mafi yawa daga cikin mutane wanda suke samun nasara. Bugu da ƙari kuma su ne wanda suke da hanya wacce take mai yawa, hanya ma'ana hanya wacce take mai wahala, shine al'aqabat. Ala ragmi min kasratil aqabati allati wajahatu. Kuma waɗannan almutafa'iluna su ne wanda aka fi yawaita jarabarsu, da kuma mai su ne wanda suka fi bin hanya wacce take mai wahala wacce take fuskantar su. Walaqad kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Muhammadun yujibuhu tafa'ulul hasan. Hakika manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan fata yana burge shi. Wa yakrahu diyarata, sannan kuma yana karhanta ma yana kin abin da yake canfi, baya son canfi. Duk abin da ya same ka daga Allah ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Allah ya ce abin da ya same ka kyakkyawa daga Allah ne, wanda ya same ka mummuna to daga gare ka ne. Duk da Allah ne ya kaddara to, amma wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk wata musiba da ta same ku, ta same ku ne dalilin abin da hannayenku suka aikata na sharri da sako. To sai wannan mai ai muku mai a sakan ka muku da irin abin da kuka yi, waje za ku sai atin sai atin misla, za a sakan kama da mummuna in ka munana kwatankwacin wannan munana wadda kai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kyakkyawan fata a rayuwa, kuma yana karhanta abin da yake canfi, a tasha'um kenan. Da an ga abu a ce kaza ne yasa abu ya faru, kaza ne abu yasa ya faru. An gane ko? Wannan wani irin abu ne? A tasha'um shine canfi. Mazala yana karhanta wannan, ma'ana baya son wannan. Ka ɗauka cewa duk abin da ya same ka, ko na alkhairi ko na shari, kaddara ka ci, kaddara an kaddara zai same ka dama. Wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, ka imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. Abubuwan da mutane suke na canfi, a ce a wata kaza ba a ɗaura aure, a wata kaza ba a taro kaza, a wata kaza ba, duk wannan abin da yake ɗiyara ne, canfi ne. A ɗiyaratu shirkun, canfi shirka ne. Ba wani wata da zai tasiri wajen cutar da kai saboda an yi wani abu a wani wata kaza, wannan ya sa ka sami wani shari ko wani shari ya same ka. Ko wata dabba in ka ganta da safe, ka fito da safe ka ganta, wani shari ya same ka. Kamar yadda suka ce mujiya in ka fito da safe ka fara karo da ita, to shari zai same ka. Ko in ka fara karo da mai larura ido, mai ido ɗaya da sauransu da sassafe, to shari zai same ka. Duk sun irin wannan. To ba irin wannan a musulunci, an sauƙi abin da yake canfi. To maza Allah yana son kyakkyawan fata, yana ƙin abin da yake canfi. Wa qad kana tafa'ulu yulazimuhu sallallahu alaihi wasallam fi aksari fatarati hayatihi shiddatan, fa huwa sallallahu alaihi wasallam qad kharaja ma'a sahibihi Abi Bakr muhajiran min Makkata ila al-Madina ba'da in izdada azal mushrikina lil mu'minina fi Makkata. Mala yake cewa kyakkyawan fata Yana lizimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana tare da shi koyaushe. Fi aksari fatarati hayatihi, a cikin mafi yawa daga cikin abin da yake lokacin rayuwarsa, abin da yake rayuwarsa gaba ɗaya. Shiddatan, ko da lokacin tsanani ne, manzo Allah yana kyakkyawan fata, zai kyautata wa Allah zato. Yace fa ha huwa sallallahu alaihi wasallam, ya ce a nan ana baka labari annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Qad kharaja ma'a sahibihi Abi Bakr, ya fita tare da abokinsa sayyidina Abubakar, muhajiran min Makkah ila Madina, lokacin da za su hijira daga Makka zuwa Madina. Ba'da anisdada azal mushrikina lil mu'minina fi Makka, bayan lokacin da cutarwa ta ƙaru, cutarwar mushrikai da suka ƙara ga muminai a garin Makka, suka tsananta, suka matse nan ba wajen cutar da musulmai. Duk wata hanya da za su samu sauƙi sai sun toshe ta. Idan suka kubce nan sai su bullo ta nan, idan suka kubce nan sai su bullo ta nan. Abun ya tsanani. Manzo Allah ya ba su shawara sallallahu alaihi wasallam su hijira zuwa Habasha a karan farko, su je su bauta a can, su zauna, su samu sararawa da addinin su. Suka dawo, da suka ji labarin kamar gari ya samu lafiya, suna dawowa ashe ba haka ba ne. Tsananin ma ya fi nada, tsananin da suke gujewa ya fi yanzu, yanzu ya sake ninninka. To sai suka sake yin hijira zuwa Habasha karo na biyu. To bayan wannan kuma da suka dawo, sai aka ce Allah ya umarni a yi hijira, babban hijira daga Makka zuwa Madina. To bayan duk sauran wanda suke masu rauni da al'umma duk sun sulale a ɓoye suka fita suka yi ta hijira. To wanda ya rage lokacin da manzo Allah zai hijira tare da abokinsa Sayyidina Abubakar daga Makka zuwa Madina, bayan wannan tsananin cuta ya ƙaru daga mushrikai ga muminai a garin Makka, falamma alimal mushrikuna bizalika arsalu fi talabihima. Lokacin da mushrikai suka san labarin haka, suka fahimci cewa fa manzo Allah ya fita zai yi hijira da Sayyidina Abubakar, sai suka aika wajen neman su. A lokacin da suka zo suka yi dandazo a ƙofar gidansa, suka kewaye suna jiran manzo Allah ya fito, tunda an ce hijira zai yi, in ya fito suna neman ransa za su kashe shi. Wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Lokacin da suka yi makirci, ma'ana suka yi mitin na makirci da suke kulla manzo Allah, liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, ko dai su kama ka su tsare ka a kurkuku, ko su kashe ka, ko su kore ka daga garin. Shine makircin da suka yi. To da suka yanke abin da yake shawara shine aka ce a zo a kewaye bakin gidansa, in ya fito a kashe shi. To sai manzo Allah ya ce na Sayyidina Ali dan Abi Talib ya zo ya kwanta akan shimfiɗa ta, ni kuma za mu fita mai hijira ni da Sayyidina Abubakar. To sai Sayyidina Abubakar ya zo ya kwanta akan shimfiɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Manzo Allah ya fito ya wuce, sai Allah ya jefa musu gyangyaɗi da bacci, suna ƙofar gidan da sai bacci ya ɗauke su a wannan lokaci. Manzo Allah ya zo ya wuce, ya ebi ƙasa ya watsa musu, ya watsa musu, duk ba su ji ba. Sai da ya wuce da shi Sayyidina Abubakar suka wuce ta gaban su, bayan sun nisa sun ɗau hanya, to sai Allah ya farkar da su. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum wa hum la yubsirun. A wannan lokaci kenan ko? To da suka yi nisa sai suka faɗaka, suka ce kai ku tashi, mai muke ya muka shagaltu kuma bacci muke bacci, kowa ya koma aikin da yake. Suna farka sai suka kai mu shiga cikin gidan mu, mu ga manzo Allah yana ciki ko ba ciki. Suna shiga sai suka ga ai ba ciki, sayyidina Abubakar ne akan shimfiɗarsa, ba shi suke nema ba, suka rabu da shi. Kaga da ba su duba ba, ai kawai za su kashe shi ne kawai ko, tunda da barko da sauransu. To amma saboda Allah ya kaddara da kuma sadaukarwa ta sahabbai da imani, za su iya sai da ransu don kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa tsoron komai. In dai akan manzan Allah ne, duniya ba bakin komai take a wajensu ba. In dai kare addini ne, za su bayar da ransu da jininsu, ba sa tunanin komai. To sai suka ce to haka abin ya faru, sai suka tura wajen neman Manzon Allah sallallahu alaihi da sayyidina Abubakar, waja'alu liman yaqbidu alaihi ma mi'ata naqatan, sai suka sanya abin da yake lada ga wanda ya kawo mu annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar, za a bashi taguwa guda 100, raƙuma guda 100 shine ladanka in ka kawo su a mace ko a raye. Wa hadhihi ja'izatun azimatun jiddan fi hadha alwaqt, ya ce wannan kyauta ce, wannan lada ne mai girma ƙwarai da gaske a wannan lokaci. Raƙuma 100 suna da tsada. Aka ce duk wanda ya kamo su ya kawo su, to ladansa sakamakonsa shine za a bashi 100, raƙuma guda 100. Fa akazal mushrikuna yatatabi'una athara aqdamin nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi. Saboda haka mushrikai suka bazu suka dinga bibiyar sawun abin da yake takun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana aka ce sawu, suna bin hanyar da inda suka tabbatar da cewa ya bi. An gane ko? Tunda shi sawunsa baya bayyana ko a ƙasa sai a dutse. To sai suka dinga bibiyar abin da yake hanyar da suka san manzon Allah zai iya bi don ya fita. Hanya wacce take wanda in dai zaka fita daga Makka, babban hanya daga Makka zuwa Madina ko zuwa inda ma zaka fita zuwa wani gari, to dole sai ka bi ta. To sai suka dinga bibiya, suka dinga bibiya inda manzo Allah ya fita da abokinsa Sayyidina Abubakar. To su kuma sai suka yi ɓadda bami, suka samu wanda yake ya san hanya, sai suka yanki ba ta hanyar da aka sani suka bi. To suna cikin tafiya hatta wasalu ila al-gari allazi kana fihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, har sai da suka isa zuwa ga wannan kogo da ake ce masa gari sauri, wanda manzo Allah yake ya kasance a cikin sa. Fa inda ma wasalu ila hadha makan, lokacin da suka iso zuwa ga wannan waje, manzo Allah yana ciki da abokinsa Sayyidina Abubakar. To dama an baza kafare kamar yadda aka faɗa ko, suna ta nema. Ana ta bibiya, ana ta bibiya, za a je a nemo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da suka iso zuwa ga wannan kogo, war'a sahibuhu Abubakar aqdamahum baka khawfan ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sayyidina Abubakar ya ga digadigan su suna kusa da su, sun zo kusa da kogon, sai ya fashe da kuka dan jin tsoro ga annabi sallallahu alaihi wasallam kas cutar da shi. Shine abin da yasa ya kuka. Wa qala ya rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, law nazara ahaduhum ila qadamaihi da ra'ana. Yace da a ce ɗaya daga cikin su zai duba zuwa ga abin da yake daga dagan kafarsa da ya gamu, da zai duba sai ya gamu. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da shi bilisanil wathiqi li rabbih almutafa'il bin nasr, da harshe muhallin shahid, sai ya ce da harshe wanda yake mai nutsuwa da ubangijinsa, ya san cewa ubangijinsa yana tare shi zai taimake shi. Almutafa'il bin nasr, wanda yake fata su samu nasara. Kaga a tafa'ul ya zo ana kyakkyawan fata na manzan Allah ke nasara. Ana cikin tsanani, ana cikin ɗarɗar da tashin hankali, gashi sun zo kusa da su. Sai ya gaya masa yake cewa, bayan ya ce masa bi rabbi al-mutafa'il bin nasri al-mu'min bi amana bi taqdihi bi qadiyatihi, al-mu'min bi qadiyatihi, wanda manzo Allah ya yi imani da abin da yake Allah ya zartar. Ma zannuka bi ithnaini Allahumma, ma'ana ma zannuka bi ithnaini Allahu salisuhuma. Yace menene zatanka da mutanen nan guda biyu wanda na ukun su shine Allah? Haka ya gaya sayyidina Abubakar. La tahzan, kada kai bakin ciki, kakka damu. Me tunaninka mutanen da suke guda biyu, mai kula da su, mai tsare su Allah ne, wanda damuwa za su? Haka ya gaya sayyidina Abubakar. Wanda yake nuna maka kyakkyawan fatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan ambato. Wa qad sawwara al-Qur'anu hadha al-mashhada bi qawlihi, ya ce hakika al-Qur'ani ya suranta mana wannan abin da ya faru na manzon Allah da sayyidina Abubakar. Yace illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain iz huma fil ghar.
Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Waja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Wallahu azizun Hakim. Kamar yadda ya zo a cikin suratu Tauba aya ta 40. Allah yake cewa idan ba ku taimake shi ba, to hakika Allah ya taimake shi, Allah zai taimake shi, shi manzo Allah Allah yana tare da shi. Yayin da aka fitar da shi, ma'ana yayin da waɗanda suka kafirce, kafirai kenan, suka fitar da shi daga garinsa, manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, saboda cuta da tsangwama, dalilin wannan yasa suka hijira. Aka ce mutum biyu ne yayin da suke cikin wannan kogo, izuhu ma fil gari kenan, cikin gada saurin, yayin da ɗaya daga cikinsu yake gaya abokinsa, sai da na Abubakar kenan yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tahzan, manzo Allah yake gaya sayyidina Abubakar ya ce la tahzan inna Allah ma'ana, kada kai bakin ciki, kada ka damu, Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da nutsuwarsa a gare shi. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, ya karfafe shi da wata randuna wacce ba sa ganin ta. Wada ala kalimatal ladzina kafaru sufla, sannan ya sanya kalma ta kafirci ita ce makaskanciya. Wa kalimatul lahi hiya al-ulya, kalma Allah ita ce madaukakiya. Aka taimaki addinin musulunci, ya zamto ya samu izza. Muhalli shahid ana nuna maka yadda manzo Allah yake da kyakkyawan ambato ko da lokacin tsanani ne. In an shiga damuwa da tashin hankali da tsanani, ba a mantawa da Allah, ana ƙara yin kyakkyawan fata, sannan kuma ana kyautatawa Allah zato. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani aw iza da'ani. Haka manzo Allah yake cewa ni ina nan inda bawa na yake zato na. Yanda kake zaton Allah haka zai mu'amalance ka. Kamar addu'a ce, wani ya yarda cewa in ya roki Allah zai mai, kuma in ya roƙa ya masa. Wani yana kokonto, wani ba shi da ma'ana ba shi da tausik, ba shi da nutsuwa da cewa in ya roƙi Allah, Allah zai ba shi. Kamar yadda sahabbai ne zaka ga suna karanta wasu azkar kamar Fatiha, sai a karanta kafa bakwai, duk abin da yake damun ka sai ana karanta ma zaka warke a taken, saboda sun yadda za ta yi kuma tana yi. Wani in zai yi miliyan ba za ta yi ba, saboda ba imani, bai yadda da cewa in yayi za ta yi din ba. Ana samun ma'ana nutsuwa, ka yadda da cewa Allah zai sai. To a nan yake nuna maka yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake da kyakkyawan fata da Ubangiji, ma'ana ga ubangijinsa. To duk inda kake zaton Allah haka zai mu'amalance ka da shi. Idan kana zaton Allah, Allah mai rahama ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne, to zai mu'amalance ka da wannan. Idan saɓanin haka ne, to nan ma za a mu'amalance ka da haka. An gane ko? Wa fi mawqifin akhar wa bainama almuslimuna yashkuna ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-faqra wal khawfa. A wani ɓangaren daban kuma, lokacin da musulmai suka zo wajen manzo Allah suka kawo masa ƙara da kuka, ɓangaren abin da ya shafi talauci, yawan mutane yawa, ga tsoro da ake ciki. Ya tahaddasu nabiyyu hadisan mutafa'ilan wa ya'uddu al-muslimin bil izzi wan nasri wat tamkini. To da haka a wannan lokaci sai manzo Allah ya tattauna da musulmai, ya gaya musu zance na wanda yake zance fata na gari ya yi musu, ya gaya musu kyakkyawan fata, yana ce musu za ku samu izza, za ku samu nasara, za ku samu tabbatuwa a bayan ƙasa, Allah zai mallaka muku komai, ku yi haƙuri, komai lokaci ne. Fa ana Adi bin Hatim radiyallahu anhu, hadisi ya zo daga Adi dan Abi Hatim radiyallahu anhu, kala ya ce bainama ana inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da nake wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, iza atahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo masa, fashaka ilaihi alfaqata, sai ya kai masa karar abin da yake talauci, ya kawo karar ana cikin talauci fa da tsanani, halin kakanuka yi, ga yunwa ga talauci. Sun ba atahu akhar, sai wani kuma na daban ya zo shi ma, fashaka ilaihi qata sabil, sai ya kawo masa abin da yake ƙara da kukan cewa barayi sun yi hanya, ma'ana sun yawa, qata sabil, yan fashi.
Kamar yanzu kenan yan fashi da makami da wanda suke kidnappers ko da suke kama mutane, su ne qata sabil, suna ciki. Yan ta'adda masu tsare mutane a hanya, ko dai su kashe su, ko su kwashe dukiyarsu, ko su kama su a matsayin sai an sun ba da fansa. To shine fa abin da ya faru a wancan lokaci. Wancan ya kawo ƙarar cewa talauci ya yawa, wanda ya kawo ƙarar cewa yan fashi da makami da suke tsara hanya sun yawa. Faƙala sai ya ce, ya Adiyu, ya kai Adiyu, hal ra'aita al-haira? Yace ka taɓa ganin abin da yake haira? Haira shine ɓangaren junubul Iraq, ɓangaren gefen abin da ya shafi garin Iraq. A nan Haira yake, gari ne aka ce akwai kamar kilomita 7 daga Iraq ɗin, junubul Sharq kenan, Aljaf. To sai ya ce kaga wannan garin, a wannan lokaci yake gaya masa Haira kenan. Sai ya ce qultu lam araha, ya ce ban taɓa zuwa wannan gari ba, ban taɓa ganin yadda yanayin garin yake ba. Gari ne wanda yake a wannan lokacin ma ba a saboda mutane ba su yawaita ba, ba mutane sosai, kuma hanyar ma akwai ban tsoro wajen binta. Kala sai ya ce fa in dalat bikal hayatu falatarayanna azzani'a ko azza'ina kai tartahilu min alhaira hatta tadufa bil ka'aba la takafu ahadan illa Allah. Sai ya gaya masa yake cewa idan rayuwa ta maka tsawo, lallai za ka ga abin da yake mace za ta hau abin da haudaj ɗinta. Haudaj shine wani abu da suke yi na katako da ake saka mace a ciki, a ɗora ta akan raƙumi ko abin hawa domin a suturce ta, a mutunta ta, sai ta shiga cikin abin, sai a ɗora akan raƙumi, ba wanda ya san me yake ciki, sai an zo sai a buɗe sai ta fito. Shine haudaj. Ya ce to idan rayuwa ta maka tsawo, za ka ga mace a cikin wannan haudaj ɗin nata za ta hau, za ta taho tun daga garin Haira ɗin can da ake magana har sai ta je ɗakin Allah Ka'aba ta yi ɗawafi, ba wanda take tsoro daga cikin mutane sai Allah, saboda aminci da aka samu, Allah ya kawo zaman lafiya, duk wannan tsoron ya kau. Manzo Allah haka ya gaya masa, yana masu bishara, yana masu kyakkyawan fata cewa ba dai tsoro kuke ji yanzu ba, to akwai lokacin da zai zo duk zai kawo wannan. Tun daga Haira ɗin da ake tsoro, mace za ta je ita kaɗai daga nan garin ta je ta yi ɗawafi ta dawo, ba wanda take tsoro sai Allah, ba tunanin abin da zai same ta. Wala in dalat bika hayatun la taftahanna kunuzu Kisra. Yace sannan kuma idan rayuwa ta maka tsawo, Allah ya baka tsawon rai, lallai za a buɗe abin da yake taska taska ta Kisra. Qultu Kisra bin Hurmuz. Yace wannan sarkin da ya Kisra na bin Hurmuz, ya tambayi manzo Allah saboda yanda ake ganin ƙarfinsa ko da mulkinsa a wannan lokaci, yayi mamaki. Kala sai ce masa Kisra bin Hurmuz, shi ɗin da ya Kisra ɗan Hurmuz. Wala in dalat bika hayatun latarayanna ar-rajula yakhruju mil akaffihi min zahabin aw fiddatin yatlubu man yaqbalu minhu ko man yaqbaluhu minhu fala yajidu ahadan yaqbiluhu min. Yace sannan idan rayuwa ta maka tsawo, ka samu tsawon rayuwa, za a zo lokacin da mutum zai fito da cikin hannunsa, cikin tafin hannunsa ya fito da zinare ko azurfa, yana neman wanda zai baya karɓa, ba zai samu wanda zai karɓa ba. Kowa ya wadata, ba mai buƙatar wannan, saboda yadda Allah ya kayarwa duk talauci babu shi. Yace in dai ka yi tsawon rayuwa za ga wannan lokacin da mutum zai zo zai ɗauko dukiya mai yawa, yana ta nema ya ta zagaye, wa zai karɓa, wa zai karɓa, ta a ba zan karɓa, da shekaran jiya ne ko da wata kaza ne da ya wuce da na karɓa, yanzu ba na buƙata. To shi yasa wannan irin wannan lokaci mutane masu kuɗi su yi amfani da musu wajen taimako da aikin alkhairi tun kan wannan lokaci ya zo. In Allah ya baka tsawon rayuwa ka kai, ka yi asarar rashin yin aikin alkhairi. Ka yi lokacin da ake da buƙata, ka yi taimako, ka yi sadaka, ka taimaka 'yan uwanka, maƙotanka, 'yan uwanka na jini da sauransu, domin ka a zo lokacin da ba a buƙatar wannan. Ba ka yi asarar yin sadaka lokacin da za a ce Kafiri ya ce laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Lokacin da mutum zai zo ya ce ya Allah, ina ma dan jinkirta mu a mai da ni duniya in yi sadaka, in zamto daga cikin masu sadaka, tun daga sadakar farilla ta zakka da sauransu. Sai a ce ai walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya jinkirta rai wata rai idan ajalinta ya zo. Ajali yana zuwa za a tafi kawai, ba jinkiri ko sakan ɗaya ba za a ƙara ma. In ka shuka alkhairi to masha Allah za ka je ka girbe shi. In ka yi saɓanin haka shikenan nadama za ta biyo baya, Allah ka tsare mu. To kaga ana sai ya ce masa in dai rayuwa ta maka tsawo, ka samu tsawon rayuwa Allah ya baka, ba dai tsoro ka kawo kuka ba da talauci. Kaga wancan an ce mata daga haira ko wannan mata za ta je daga haira zuwa ta je ta dawafi ta dawo, babu an kauda abin da yake tsoro. Sannan ga talauci shi ma aka ce akwai lokacin da kowa zai wadata, mutum zai fito da cikin hannunsa na zinare ko azurfa yana ta nema, yana neman wanda zai karɓa daga gare shi, amma ba zai samu wanda zai karɓa ba. Qala adiyun fara'aytu arza'ina tartahilu min al-haira hatta tadufa bil ka'aba. Yace shi Adiyu wanda ya raito hadisin ya ce sai da na ga mace kuwa tana hawa tun daga wannan garin Haira din, ta tafi ta tafi har sai ta je ta yi dawafi a ɗakin Allah ta dawo. La ta khafu illa Allah, ba ta tsoron kowa sai Allah. Lau ta dawo. Wa kuntu fi man iftataha kunuza Kisra bin Hurmuz. Yace ina ɗaya daga cikin wanda suka buɗe taska ta wannan Kisra ɗin bin Hurmuz a wannan lokaci. Kaga shi ma ya tabbata kenan. Abu na biyu, wala in dalat bikum hayatun latarawunna ma qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Abul Qasim. To sai ya ce tunda ban ga wannan ba, abubuwa biyu na gani. Idan rayuwa ta yi muku tsawo, in ji wannan sahabi, idan kuka samu tsawon rayuwa za ku ga abin da manzon Allah ya gaya muku Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, yukhrijur rajulu bil akaffihi min zahabin aw fiddatin yatlubu man yaqbaluhu minhu fala yajidu ahadan yaqbiluhu minhu. Shine ya ce idan rayuwa ta muku tsawo za ga mutum ya fito da cikin tafin hannunsa na zinari ko azurfa, yana neman wanda zai karɓa daga gare shi, amma ba zai samu. Wannan me yake nuna maka cikin wannan shine kyakkyawan fata, kyakkyawan ambato. Ko da mutum yana cikin tsanani da bala'i, to a kyautata a dinga kyakkyawan fata, kada a muna ladabi da Allah. Duk zalunci mai zalunci, duk zaluncin shugaba, komai tsananin da ake ciki, to a kyautatawa Allah zato, a dinga kyakkyawan fata. Insha Allah ala inna nasarallahi qarib. Haka ya kamata a dinga faɗa. Taimakon Allah yana nan kusa, ɗan lokaci kaɗan zai zo. Ba ɓata lokaci, Allah yana gani duk abin da yake faruwa. To za ka ga idan ana wannan kyakkyawan fatan, al'amari ya zamto tarihi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi da kuma yadda aka yi bayani ga irin abubuwan da suka faru. Wannan shine at-tafa'ul, kyakkyawan fata. Ba a canfa abu a ce ai wani tun da ya auri wata mata mai farar ƙafa ko yana auren ta shike na sai ya dinga talauciya, ya dinga talauciya, ya tsiya ce. Wa ya gaya maka wannan? Ba wani wanda yake da tasirin da zai talauta ka sai Allah. Ba mai azurtawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah. Ka yadda da wannan tauhidi mutane suka rasa yawanci da rashin fahimtar abin da yake ilimin tauhidi, sai a dinga samun irin wannan. A ce ai saboda kaza matar da ya aura tun da ya aure ta shikenan sai ya talauce. Ka samu matsala a tauhidinka. Wannan ba wanda yake da tasirin da zai wannan. Dan mace ka aure ta ba haka ba za a ce wai ka talauce ko ka yi kaza. Allah ne ya kaddara. In kai barsa wannan kayi shirka, ka samu matsala a tauhidinka. Ba wani wanda yake da tasirin da zai azurta ka ko ya talauta ka ko ya kashe ka ko ya ɗora maka wata cuta, sai in Allah ya yarda da izinin Allah. Ba wanda zai zamto wani abu ya same shi sai da izinin Allah. Ma asabaka min wa ma asabatukum, ma'ana ma asabatukum min musibatin Fa bima kasabat aydikum ko wa yafu an kasir, ɓangaren abin da ya shafi musiba kenan. Ayyukan ku ko abin da ku aikata, hannunku ya aikata, shi yake ja muku sai wannan musiba ɗin ta same ku. To haka ala ayi hal ana nuna cewa kyakkyawan fata, duk abin da ya same ka, ka kaddara cewa Allah ne ya dora mu, ba wani ba. Hadisin Ibn Abbas ya ishe ka abin misali da yake cewa ya gulam ihfazillah ya hafazuk, ka kiyaye Allah, dokokin Allah sai ya kiyaye ka. Sai daga ciki yake ce masa idza sa'al, ma'ana idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah, ba a roƙon kowa sai Allah. Duk wani matsayin mai matsayi a cikin halittu ba a roƙansa, ba a roƙon annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kamar yadda za ka ɗaga ai ibada, addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. Ka ga wa ake wa ibada? Allah ake ibada. Ba za ka ɗaga hannu ka ce ya rasulullahi ko kawo mana agaji, almadad almadad ya rasulullahi, ko ya ma'aikin Allah kawo mana, ka bani lafiya, ko ka azurta ni, ko kawo mana taimako. Ba wanda yake ba a annabi wannan bawan Allah ne, ko wani wali a cikin kabari, ko wani bawan Allah ka ce ya kawo maka agaji, ko kai tuntuɓe ka kira sunansa. Ba wanda ake kiran suna idan an yi tuntuɓe ko bala an shiga cikin bala'i sai Allah. Akwai kissoshi na takaici da ake bayarwa, mutum ya shiga tsanani an ce ya kira wani an kawo masa ɗauki ya yi kaza. Duk wannan shirka ne. Allah ya ce la tastaghisu bi inna ma astaghisu billah. Allah ya ce kada ku nemi agaji da ni, ni ma ina neman agaji ne a wajen Allah subhanahu wataala. Ya kamata a bambance haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzon Allah daban. Allah shine mahalicci wanda ya cancanta a bauta masa da cancanta a bauta masa. Duk wani nau'in ibada tun da ɓangaren abin da ya shafi yanka ana yi ne saboda Allah, ba saboda wani wanda yake gunki ba ko wani boka ya ce ka je ka yanka dabba mai kala kaza don a biya wata buƙata ko da maka addu'a da sauransu. Wannan an yankan ba dan Allah ba kenan. An zubar da jini saboda za a ba wasu shedanu ko wani boka dan wata buƙata ta ka tafiya, ya zama shirka kenan. Qul inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Yanka na da mutuwata da rayuwata duk gaba ɗayan Allah ne. Allah shi yake da ikon wannan, ba a yanka ga wani sai Allah. Malamai suka ce ko yankan da ake Christmas da za a zo a yanka dabba saboda me, menene asalin Christmas? Suna yi ne saboda cewa Isa dan Allah ne, shine dalili.
Kamar yanzu za ka iya siyan dabba ka yanka ta, ka bar abun a zuciyarka irin kana neman wani abu. Za ka iya wannan?
Eh, wai misali dabba da zaka siya tana da buƙatu wajen Allah subhanahu wata'ala, ka siyo kowace, ba ma sai bakance ba.
Ka yanka. Yauwa, eh, Allah ya biya ma.
Ka ce bari in yanka shanu, ina da buƙata a wajen Allah subhanahu wata'ala ya biya mu, ina tawassali da wannan yanka, ya halatta mana, ibada ne. Za ka iya tawassali da wannan, ka ce bari in yanka dabba duk kala da na ga dama, ko akuya ko tinkiya ko sa ko saniya da sauransu, ba laifi ba ne. Ana magana a nan dabba da za a yanka lokacin Christmas, wasu suna dabara ai su masu wayo ko ayyuka kafirai sai su ce to bari ka zo ka yanka mana, ka kira sunan Allah, in ya so sai ka samu dama kai ma ka kwasa ka ci, ka ci mushi ko ka ci, ka taya su murna ɗaya kake da su. Bai halatta ba ko da musulmi ne yanka, saboda ai asalin abin da aka yankan dan shi ake duba, dan me aka yanka dabbar? Dan shirka ga Allah. Ana cewa Allah yana da ɗa, Allah yana da kishiya. In ka ce wannan dabbar ka taya su murna, ka zama su. An gane ko? To yana da kyau a gane yanka ana yi ne saboda Allah ba da wani ba. Shine min zabayin ko ɓangaren abin da ya shafi yanka da neman agaji da neman taimako da rantsuwa, duk da Allah ake, ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantsuwa da Allah ko ya shiru. Ba a rantsuwa da komai, hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a rantsuwa da shi. Wani sai ce ya rantsi da annabi ko ya rantsi da babansa ko ya rantsi da kabarin babansa. Duk wannan ba a yi. Ka ce na rantsi da Allah shine rantsuwa, ko wallahi ko tallahi ko billahi shine rantsuwa, ko ka ce na rantsi da ubangijin sama, kuma na rantse da ubangijin ƙasa, na rantse da ubangijin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan rantsuwa ce. Ko na rantse da alqur'ani.
Ai zance Allah ne, za a iya rantsuwa da shi. Ko sifofin Allah, na rantse da Ar-Rahmanu, na rantse da Ar-Rahim da sauransu dai, da sunayen Allah ko sifofinsa ana iya rantsuwa da shi. To ga nan ma ana gaya maka ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Ba a yanka sai zuwa saboda Allah ko? Sannan ba a neman taimakon kowa sai na Allah. Sannan ba a roƙon kowa sai Allah. Ba a roƙon kowa sai Allah. Allah za ka ɗaga hannu, dama an ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'an. Ko sa aka ujibu da'awata da'i iza da'an, sai aka ce da'ani, an ci da wannan yawan. Idan bayan ka suka tambaye ka game da ni Allah, inji Allah, ka ce ni ina nan kusa, ina amsa kira, ina amsa addu'a, duk wanda ya roƙe ni zan amsa masa. Da haka Allah ake roƙo, shi yake da ikon da zai yaye ma duk damuwar da kake ciki. Zuwa wajen boka ko ɗan duba kuskure ne, shirka ne. Man ata arrafan aw kahina, wanda ya je wajen ɗan boka, wanda ya ɗan duba kai ko boka, ya je wajensa sallarsa ta kwana 40 babu ita. Ko rakiya wani ya ce zo ka raka ni, ka san wajen boka za a je, ko kin san wajen boka za a je, kun san ga abin da yake ba malami ne wanda yake na Allah ba, ba wanda yake masoyin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, baya tare da annabi. Ga abin da yake yi zai shashafa kasa ya yi abubuwa, kuma ka je ka raka shi, ko baka ce komai ba, ko ba ba komai, baka da sallah kwana 40. Idan ka je ka yadda da abin da ya gaya ma, ka kafurta, ka kafurce abin da aka sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Kaga nan ma neman taimako da agaji Allah yake yi. Sannan wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda yake gafarta zunubai sai Allah. Ba wani wanda ya sai yafe ma. Ko lokacin Ukasha bin Mahasin da aka yi magana, maza Allah yake cewa akwai al'umma sa mutane 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Ko sai ya ce Ukasha ko Ukasha da ana faɗa, ko Ukasha ko Ukasha, yake cewa ya ma'aikin Allah, roƙa min Allah ya sani a cikin su. Sai ya ce to kana cikin su. Wannan da umarnin Allah ne, ba shi ya raba aljanna ba. Ko sai wani ya ɗaga hannu ya ce ya ma'aikin Allah, ni ma a roƙa mun a sani a ce. Ya ce Ukasha ya riga ka da wannan, in kai aikin da aka faɗa za ka samu. Shi ne wanda ba sa canfi, la ya taɗayyaruna wala ta ma'ana yaktawun, ba sa canfi, ba sa lalata, ba sa kaza, su ne za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. Saboda haka kaga wannan, amma akwai wanda za a samu a ce an tara ku mutane, sai a raba ku gida biyu, sai a ce to nan ɓangaren an ba ku aljanna wannan shekara, ko kuma sai wata shekara, sai su kama kuka su kuma yana ko ba su da rabo. Ba wannan yaudara ce, ba wanda yake ba da aljanna duk matsayinsa. Kana cikin ɓangaren me ba wanda a cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a shine ba a yanke mutum a ce dan aljanna ko a ce wani dan wuta ne, duk alkhairinsa, duk nagartarsa. Sahabbai ne wanda Allah ya tabbatar su yan aljanna tun suna duniya, ba shakkin ba kokonto. Za ka iya cewa su yan aljanna ne, radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yafi musu, ya yarda da su, duk yan aljanna sahabbai gaba ɗayan su. Amma mu da muka zo baya ba za a ce wane ya dan aljanna ba ne kai tsaye, sai ya ce ana kyautatawa wane zato ya mutu akan alkhairi, insha Allah ana kyautata zaton dan aljanna ne, amma ba za mu yanke ba. Sannan wanda ya mutu akan sabo ba za a ce wane tabbas dan wuta ba ne, baka da tabbas akan wani, ba a yankewa. Domin akan iya sawa idan ka ce wani dan wuta ne, za a iya lalata aikin ka, shi a ce shiga aljanna tunda kai kake ba da aljanna, a ce shi ya tafi aljanna kai ka shiga wuta tunda ka ce wani dan wuta ne. Saboda haka sai dai wanda ya mutu akan kafirci, dama ayoyi da hadisai sun tabbatar duk wanda ya mutu akan kafirci masa wuta har abada ba zai fita. Dan ka faɗi wannan ka ce wannan dan wuta ne saboda ya mutu akan kafirci bai karɓi musulunci ba, wannan dama hadisai sun tabbatar da ayoyi. Amma mutum mai saƙo musulmi ba a yanke masa a cewa na dan wuta ne ko wani dan aljanna ne. Wannan sai dai a kyautata zato, wancan kuma a yi mai a ce wani ana masa jin tsoro akan abin da ya mutu a kansa. Allah in ya ga dama zai yafe masa, in ya ga dama ya azabtar da shi. Akwai hadisin da ya tabbata, bawan Allah da yake bai saƙo ba irin saƙon da bai ba, da ya zo mutuwa sai tsoro ya kama shi, tsoron Allah, ya yi saƙo iri iri. Sai ya kira wa 'ya'yansa ya musu nasiha da wasiya cewa idan na mutu Ku samu gawata ku ƙone ta ta zama toka, ku watsa ta cikin kogi kogi. To da haka bayan ya mutu, 'ya'ya suka zartar da wasiyar mahaifinsu. Cikin ikon Allah, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sai Allah ya tada shi, aka ce to ya kai wani, ga abin da kai aikata, me ya kai ka aikata wannan? Ka yi sako, ka yi kaza, ka yi kaza, da ka zo mutuwa kuma ka ce a kona to kaka da sauransu, wannan me yasa kai? Yace saboda tsoron ka ya Allah, ina jin tsoron yanda zan haɗu da kai saboda sako. Sai Allah ya ce ka je, an gafarta maka duk sabon da kai, ya an yafe mashi. Hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa shine aka ce ya kai ɗan adam, a cikin arba'una an kawo hadisin da sauran ɓangaren hadisai, aka ce ya bani adam law balagat zunubuka anana sama. Ya kai ɗan adam, da a ce zunubinka zai kai yayi tozo tun daga ƙasa ya tsoro ya sama ya sama ya sama har ya je ya taɓo sama, tun daga ƙasa zai yi sama har ya taɓa sama, amma ka haɗu da ni baka taɓa shirka da ni da komai ba, to Allah ya ce zai iya juyan maka da wannan sabon ya koma abin da yake lada a shigar da kai aljanna. Me ake nuna maka wannan? Illar shirka da kuma hatsarin shirka. Duk cikin ma'ana duk yawan sabon mutum da ya a rayuwa, Allah yana da iko da rahamarsa da adalcinsa. Idan ka je wa Allah baka taɓa shirka ba, a ce duk wannan sabon da kai ko da ya cika duniya, a ce an yafe ma, ya koma lada gaba ɗaya, shiga aljanna. Saboda haka mu kyautatawa juna zato, a yi kyakkyawan fata ga juna da kyakkyawan ambato, wannan sai ya taimaka mana. Yana daga cikin kyautata zato da kuma rufe asiri ga bayan Allah zai maka tasiri, za ka ga amfaninsa a ranar kiyama. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturta ɗan uwansa musulmi, ya rufa mai asiri, to shi ma Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira. Yakan iya ɗaukar mutum yana sabo wanda ya shafi shi a karan kansa, baka yaɗa shi ba, baka aibata shi ba, ka rufa masa asiri, to kai ma Allah zai rufa ma asiri. Ranar da Allah zai yaye hijabi daga kai sai Allah, Allah zai ce wane ko wance, ka aikata kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza wane. Sannan sai wannan bawan Allah ya yanke ƙauna cewa ma ya halaka saboda yadda ake ta zayyano masa sabansa. Daga nan sai a ce to ai kai mai rufin asiri a duniya, kana rufa bayan Allah asiri, kai ma dan haka yau ba wanda zai ci, an rufa ma asiri, je ka aljanna saboda rufin asiri. Saboda haka kuskure ne abin da mutane suke a yanzu, musamman kafafen zamani da aka samu abubuwa ba ga manya ba, ba ga yara ba, ba ga malamai ba, ba ga jahilai ba, mata da maza da kowa, illa ma rahima rabbu, sai wanda Allah ya ji kansa. Kokari ake kullum a fito da laifin wani a faɗe shi a duniya a gani, a yi masa raddi. Kuskure ne wannan, ba musulunci ba ne, ba sunan manzo Allah ba ce sallallahu alaihi wasallam. Shi sabo a lokacinsa in mutum ya yi sabo sai ya ce ya fulan ko ma bala aqwami, zai manzo Allah ce wasu mutane me yasa suke kaza, a siffar yanda ba za a gane ba. In gyara za a yi, in ya zo yana huɗu ba zai kira sunan wani ba, ko kabila kaza ko gari kaza. In ya faɗa ka za a gane su, sai ya ce wasu mutane suna aikata kaza da kaza da kaza, bai kamata ba, su gyara. Shikenan, ba wanda ya sani. Saboda shi sako lokacin da aka ambaci wani aka kunyata shi cikin mutane, aka aibata shi, to za a yi ta masa wannan kallon. In za ka gyara ba a sunan, ba a kiran sunan mutum a cikin mutane, a zo a ambace shi a ce wani kaza ya yi kaza, ya yi kaza, ya saba sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantarwarsa. In za a yi gyara, a yi gyara na gaba ɗaya, a zo a ce kaza kuskure ne da kaza da kaza da kaza. Duk wanda yake bin sharrin mutane da kuskurensu, to shi ma Allah zai ta bin abin da yake al'aurarsa da kuskurensa. Idan kuma Allah ya aka mana aka bi aka yi ta bibiya ka, halaka za ka yi, ba za ka sha ba. Amma kana rufa ƴan uwanka asiri da musu nasiha, in kuskure ne ka same su, kai da su ka yi nasiha, ba sai ka zo ka yaɗa duniya an gani ba. Ba manufar abin da yake ba, ba manufa ce mai kyau ba, shi yasa za ka yi masa wannan gyaran. In dai manufa mai kyau ce, kai da shi za ka same shi, ko ka samu wanda zai isan masa da wannan saƙon ya gyara masa. Wanda shi ne abin da ya kamata a kula da shi. Za mu tashi akan abu na 28 insha Allah, in Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, ruhu du'aba insha Allah.
Shine ɓangaren abin da ya shafi yalwata ta musulunci da kuma sauƙi na musulunci. Akan so wasu lokutan a ɗan huta, a ɗan yi abin da yake wasanni da sauransu. Za mu zo mu ji irin abin da musulunci ya yarda da shi a wannan ɓangare insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne da kuskure, Allah ka yafe mana ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka yaye musu, ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna muku musu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen hukumar mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da talauci da rashin tsaro da halin kakanuka, ya Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka fitar da mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.